Yunwa na kashe mutane, ga ba sana'o'i, ba komai yayi hai, ta ina ne mutane za su? 'Yan sanda sun fara harbin mu, su suka fara harbin mu, su suka fara harbin mu. 'Yan sanda sun kashe wani mutum, sun kashe mutane.
Don Annabi, wannan wahala a Najeriya a janye mana ita. Yunwa ta ishe mu, talauci ya ishe mu, a buɗe mana boda.
Abinda matasa suke kira yanzu shine ba wai tashin hankali bane, suna so a canza wannan tunanin, a yi abin da ya kamata ba tare da wani tarzoma ba, ba tare da tashin hankali.
Abinci an kasa a tare ana ba ma mutane kamar almajirai saboda yunwa. Wannan din ma maman ta ce da ƙyar suka same shi. Haka za a ci iya wannan, a sha ruwa, a kwanta bacci. Mutane za su kashe kansu ne.
Batun zanga-zanga a ƙasar mu Najeriya tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ɗaukan hankalin al'umman ƙasar, musamman game da yadda matasa a kowane jihohi suka yi yunƙurin fita wannan zanga-zanga a sakamakon halin da suke ciki. A cewarsu suna fama da yunwa, ga kuma yadda farashin kayan abinci ya yi tsada, kayan masarufi ya tashi, ga rashin tsaro. Hakan ya sa ranar 1 na watan 8 ɗin nan a matsayin ranar da za su fita zanga-zangar lumana domin sanar da gwamnati halin da suke ciki. To jihar Kaduna ma ta bi sahun jihohin Najeriya, inda da dama daga cikin matasan sun fito wannan zanga-zanga na lumana. Mun garzaya lungu da saƙo inda aka gudanar da wannan zanga-zanga. Ga kaɗan daga cikin yadda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda suka ziyarci wannan zanga-zanga.
Sunana Altaf. Jama'a suna cikin halin ha'ula'i.
Amma wani hali kake ciki?
Ni gaskiya ana halin da marar lafiya abokin muka je gaisarwa, muka tadda gidansa abinci an kasa a tare ana ba ma mutane kamar almajirai saboda yunwa. Wannan din ma maman ta ce da ƙyar suka same shi. Haka za a ci iya wannan, a sha ruwa, a kwanta bacci. Mutane za su kashe kansu ne? Haba mana, nawa kake samu albashinka?
Kuna ganin akwai laifin shugabanni kenan?
To dama su waye mai ke da matsalan? Ai talaucin kirkiran mana shi aka yi arewa. Abincin yana na ɓoye, sun ɓoye shi ne, ba wai babu bane, a'a, akwai shi, sun ɓoye ne.
Sunana Hussein Abubakar. Yanzu za mu je stadium ne. Wannan zanga-zanga mun fito ne don mu nuna bacin ranmu da wannan zalunci da ake mana.
Wani irin zalunci?
To, abubuwa suna canzawa, suna canzawa, abinci ya koma kaza, wannan ya koma kaza, abu ya kai mu bango.
A gaskiya wannan tafiya da ake a Najeriya akwai sake, saboda na farko da shugaban kasa zo ya ce akwai abin da ake cewa subsidy, cewa wannan subsidy din idan aka cire shi, kuɗin da aka tara za a inganta rayuwar talakawa, za a gina refineries, za a yi wasu abubuwa. Amma sai muka ga akasin haka. Wannan kuɗin da aka tara a wannan shekara ɗin ya kamata a ce an gina refineries guda uku. Ba abin da suke yi sai dai su raba ma 'ya'yansu, su raba ma gwamnoni, su raba ma sanatoci, su raba ma members House of Reps. Wannan abin ba daidai ba ne. Ya kamata a ce an yi abin da ya kamata. Sannan abin da matasa suke kira yanzu shine ba wai tashin hankali ba ne, suna so a canza wannan tunanin, a yi abin da ya kamata ba tare da wani tarzoma ba, ba tare da tashin hankali ba.
Ina roƙon don Allah, don Annabi, wannan wahala a Najeriya a janye mana ita. Yunwa ta ishe mu, talauci ya ishe mu, a buɗe mana boda, kuma sannan a dawo mana da tallafi. Ba ma son auren jinsi ga 'ya'yanmu da jikokinmu. Don Allah a janye mana shi, a rage mana wahala. Tinubu ya duba ya gani fa, wahala ya yawa a Najeriya, arewa mutuwa muke yi. Saboda haka Tinubu ya duba, a duba mana, a duba mana. Wahala ta fito da kaka ta fito, wahala ta fito da ita. Abinda ba mu taba ji ba mu taba gani ba, yau mun wayi gari a cikinsa. Muna yi don jikokinmu, mu ta mu ta riga ta zama, shi ma in ya tunani tasa ta zama.
Yadda matasa suka fito suka nuna, ba zai yiwu ka ɗauki mutum ka ba shi aiki ba kuma kai ya hana ka abincin da zaka ci. Wannan tsarin ba ma tare da shi, ba ma yi kuma ba za mu yi ba. A canza in ana neman a zauna lafiya. Bai yiwu mutumin da rayuwarsa ta kusa karewa ya zo yana ƙoƙarin kashe future ɗin matasa. Ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ba ma yi. Wannan abin da na sani shine 'yan siyasa na iya sponsoring 'yan ta'adda su zo su shiga. Ban yarda ba. Duk wani matashi mai hankali da ya san me yake, ya san kishin kansa da ƙasarsa, ba zai fito ya lalata ko bulo ba. Ba ma tare da duk wani mutumi da zai fito da makami ko allura, ko allura, ba ma tare da wani matashi ya fito. Abin da muka sani shine talakan Najeriya da matasa mutane ne masu ladabi, masu biyayya. Shekara nawa ana azabtar da su? Shekara nawa ana azabtar da su? Ka taɓa ganin kwatankwacin wannan abun a duk generation?
Ɗin nan ba wanda ya taɓa experience irin wannan abu.
Da aka fara abin da safen nan, su suka fara harbi, suka kunna tear gas. Me kake ce mutane su? Yunwa na kashe mutane, ga ba sana'o'i, ba komai yayi high, ta ina ne mutane za su rage?
Alƙawarin za ku gudanar da zanga-zangar lumana, sai aka yi kuma kuna kona tayoyi.
Ba mu fara kona tayoyi ba. Duk wanda ya fito wannan zanga-zanga da safen nan, sun ga cewa su suka fara kona tayoyi nan, su suka fara kona tayoyi nan, suka fara harba tear gas. Dan Allah, a ce mutane su fito, a ce ku fara harbin su, ta ya kuke son su zo a yi zanga-zangar lumana?
Mu tsakani da Allah mun zo da nufin yin zanga-zanga na lumana don kowanne unguwa mun ba da shawara, kowa in zai fito ya ba ma mutanen shi shawara, kada a yi jife-jife, kada a yi ƙona taya, kada a yi wani abu. To gashi nan 'yan sanda sun fara harbin mu.
Muna controlling matasa don ba mun fito hayaniya ba ne. Muna roƙo zuwa ga gwamnati, wannan kwanaki 10 da muka ɗauka, in dai ba gwamnati ta yi ma matasa abin da suke so ba, muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba.
Wallahi sai mun ƙone gwamnati.
Kone-kone, mun daina kone-kone, mun hana matasa, kuma ba matasa suka sa taya ba, police suka ƙone tayoyi. Don haka muna kira ga gwamnati, matasa na nan akan bakansu, muna controlling matasa, kada ka harzuka matasa, matasa su fusata, abun ba zai yi kyau ba. Muna buƙata a yi mana abubuwan da muke so. Lallai a dawo mana da subsidy, a tabbatar da an inganta tsaro a cikin ƙasar nan. Asibitocinmu babu magunguna, kuma abubuwa sun yi tsada. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta daidaita control price a ƙasar nan, kowa ya samu sauƙi. Wannan shine abubuwan da muke buƙata.
Ba mu ke ƙona ba, dan mu muna, kana ji ma yanzu muna baya, police na gaba. Kafin mu da an ƙona taya, mu muke kashe tayoyin nan, kuma sun kashe mana mutum ɗaya. Motar mafol ne ta zo ta bige mutumin ya mutu yanzu, kuma ni a gaba na muna gani.
Inda ya faru, mun koma bayan sun lafa sun koma Government House, mun koma sai muka je muna da sun ƙara harbo tear gas. Muna dawowa sai muka tarar da wani bawan Allah nan, akwai wata mota, a sai yayi kwantan baura ne ya koma can, yayi kwantan bauna ya koma can, sai ya dawo da motar. Yana dawowa da motar, shi mutumin da mashin ɗin shi da matan shi guda biyu suna kan mashin, aka bige shi. Mu mun yi tunanin ya mutu ma, muka ɗauke sani da sai da kyar muka ɗauki sojojin nan, muka roƙe su da Allah su yi haƙuri su karɓe shi. Da sun ce mu mai da shi Government House ne, muka ce su yi haƙuri tunda bai mutu ba, da ya mutu za mu ɗauka gawan mu mai da shi Government House. Bai mutu ba, muka ɗauke shi muka sa shi a 44, da ƙyar sai ya karɓe shi, sai da muka musu godiya. Abin da muka ba ma jin daɗi wallahi, a ga wallahi zama muka a Government House.
Mu dai anan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana mafita a ƙasar mu Najeriya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.